Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Dima na marubuciya Zahra A. Alƙali, tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Sai a lokacin na gano dalilin damben Baba Ke da Inna Suwaiba. Ashe Safiyan tana asibiti ne a lokacin, kuma an tabbatar da cewa jininta ne yake ta tsotsewa ba tare da an gano dalili ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Duniyar ma nawa take, komai mai ƙarewa ne, idan yau kai ne gobe ba kai ba ne. Ka yi mai kyau a tuna da alkhairinka, ka yi mara kyau a dinga yamaɗiɗi da sharrinka. Shi duniya ba madawwama ba ce, guri ne na ka zo na zo kamar kasuwa. Sai ka ga har an ci an tafi, wasu sun zo su ma sun ci sun tafi. Ka fuskanci lahirarka sai komai ya zo maka da sauƙi. Kai ba kowa ba ne kuma ba ɗan kowa ba, face ɗan adam wanda Allah ya halitta da taɓo. Ka zo duniya tsirara, za ka koma tsirara, ka zo hannun Rabbana za ka koma da ɗayan biyu, ka zo hannun Rabbana za ka koma da ɗayan biyu, ko hannu Rabbana ko hannu mai cike da haske da tarin alkhairai. Abin fa zaɓa ake yi, ko ka bar son zuciya ka ɗauki haske, ko kuma ka bi wa son zuciya ka zaɓi duhu. Shi duniya kamar rawar 'yan mata ne, na gaba ya yi baya, kuma ba a shuka shinkafa a ƙasa a girbi masara. Lamari na duniya in ka duba ai tana da sauƙi, amma fa idan ka bi Allah da manzansa sai ka ga komai daidai, ko da ka fi kowa talauci sai ka rinƙa jin wani farin ciki from nowhere yana ta mamaye zuciyarka. Don gyara tsayuwata na yi na ci gaba da cewa, yanzu kai Baba Ke, Allah na tuba, ko mutuwa kai ai ba za ka dace ba. Kai ba sallah a kan lokaci ba, kai ba azumi kake ba, ka fake da ulcer, kai ba kula da tarbiyyarmu ba, kai ba kula da cinmu da shanmu ba, kai ba kula da matayenka ba. Rayuwa muke a gidanka kamar a zamanin jahiliyya. Sam sam ba ka tsoron ka tashi da shanyayyen ɓarin jiki ɗaya a ranar gobe kiyama saboda yanayin rashin adalcinka ga matanka. Amma Baba Ke, kar ka ce fa na yi rashin kunya, amma gaskiya auren mata har huɗu na jaruman maza ne ba ragwaye ba. Kai ko masu mata biyu ana buƙatar jarumi wanda suka san Allah da manzansa, amma ba dai irin ku ba. Don haka ko ka shirya gyara lahirarka ta hanyar gyara duniyarka, ko kuma ka ci gaba da lalata lahiran ta hanyar baƙanta duniyarka. Shi dai duniya ba gurin zama ba, kamar yadda na faɗa maka. Yau kai da aka ɗauke wa yara har biyar ai ka fi kowa sanin ba gurin zama ba ne. Ina gama faɗa wa Baba Ke abin da na yi tunani zai fishe shi, na yi gaba na bar shi da cizon yatsa. Wani irin ɗaci nake ji a maƙogwarona, shi kenan mun yi rashin 'yan uwanmu ta dalilin son zuciya irin na mahaifinmu. Mun sani cewa mutuwa na kan kowa, kuma idan dai lokaci ya yi babu tsimi babu dabara mutum zai tafi. Amma wani lokacin silar ita ce abu mai cin rai da wuyar mancewa, balle irin namu da ake kisar wulaƙanci, ga raɗaɗin fitar rai, ga azabar gangar jiki da ake gana musu. Tir da irin wannan rayuwa mai cike da son abin duniya. Tir da irin wannan rayuwa mai cike da ɗimbin laifuka marasa daɗi. Ba don dai Allah Allah ba ne da tuni ya kifar da duniyar baki ɗaya saboda saɓonsa da ya yi yawa, amma da yake Allahu Gafurur Rahim ne, mai tausayi da jin ƙai, mai gafara da kuma arawa ɗan adam lokaci, sai abubuwa suka zo da sauƙi. To amma lahirar da ya zama final gurin zaman ɗan adam shine ya dace a nema guri mai kyau a ciki, ba wai a duniya ba.
Ɗaki na shiga na kwanta ina tunanin rayuwa, kamar ihu nake jiyowa a cikin gidan, amma na yi kunnen uwar shegu da su ko in fita. Gyara kwanciyata na yi na ci gaba da tunani kala-kala. Kisima ce ta shigo ta ce, "Mama Ƙudi na kira na." Tashi ne na share hawayena, sannan na ɗauki hula na saka a kaina kamar zan kira ta in tambaye ta me ke faruwa, sai kuma na share. Cikin falo na samu Mama Ƙudi ranta a ɓace sosai. Zama na a ɗan nesa da ita sannan na ce mata gani. Sai da ta ƙare min kallo na wasu sakwanni kafin ta ce, "Me kika je kika yi a gurin babanku har kika sa ya tara mu ya ci mana mutunci? Kin sani sarai ni samsam ba son shiga sha'aninki. Kin sani sarai ni ba na son shiga sha'aninki, musamman al'amarinki da mahaifinku. Dama Inna Suwaiba jira take yi a yi wani abin ta samu ta sauke abin da yake cinta a rai. Ban san dai abin da kika aikata ba, amma yau kin jawo an yi musayar yawu tsakanin matan babanku da shi baban naku. Babban ma abin tashin hankalin dai shine iyayenku sun yi wa babanku duka, ga shi can har da karaya a hannu da ƙafa. Yakwala ce kawai bata shiga ba, tana daga gefe. Ina jiye miki wani fitinar tsakaninki da 'yan uwanki, domin idan suka san ke ce silar da aka yi wa babanku duka abin ba zai yi kyau ba." Tana gama maganar ta ta yi shigewarta ɗaki, ni kuma na fita don tabbatar da gaskiyar lamari. Ai kuwa abu ya tabbata, yau Baba Ke ya taro match. Dukan mutuwa suka yi mishi, duk fuskar shi ya sha tabo, ga hannu duka biyu a ɗaure, ƙafa ma haka, duk ya zama kamar robot. Maimakon in ji tausayin shi sai ma abin ya bani dariya. Yanzu menene abin kiran matansa akan maganar mu da shi? Gashi ai ya janyo bala'i a kansa. Kaf cikin matan gidanmu hatta Mama Ƙudi babu wanda ya jinyarsa. Mazan gidanmu ne ma suka ƙoƙarta suka yi jinyarsa. Cikin watanni 2n da yake kwance gidan ya yi mugun daɗi. Ga abinci a wadace sai wanda mutum ya so dafawa, gashi babu zancen iya kuɗinka iya shagalinka, kawai ɗiba za ka yi a ɓagas. Baba Ke baƙin ciki kamar ya mutu. Sai na tuna ranar da muka yanka kajinsa aka yi farfesu kuma aka bashi a babban tabarma aka ci a gabansa, sosai ya yi kuka har da majina. Ranar mun sha zagi har mun gode Allah, kuma ko a kwalar rigarmu mu dai mun ci kuma mun ji daɗi. A yanzu haka muna ta shirye-shiryen bikin su Kursiya don saura sati ɗaya da kwana 3. Gashi har mun fara baƙi kowane ɓangare, yayyinmu maza sun ɗau nauyin kayan falo na 'yan matan da za a aurar, su kawunanmu kuma sun ɗauki nauyin kayan ɗaki, wasu kuma abincin da za a ci a ranar biki, kayan kicin kuma kowa mahaifiyarta ke yi mata. A namu ɗakin 'yan uwan Mama Ƙudi har sun yi wa amare komai, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Ni ma na yi wa amaren kayan humra da turaren wuta da kwalakta. Sosai Mama Ƙudi ta ji daɗin hakan, don dama ba ta son wariya tsakaninmu da 'yan ubanmu. Sai kuma les da atamfa mai kyau da na siya musu aka yi musu anko. Kowacce na saya mata kalar da ta fi so. Sai dai fatan ɗin kayan iri ɗaya ne. Gwaggo Fulera har ɓangarenmu ta zo ta yi min godiya bayan na aika wa amaryan ɗakinta nata saƙon. Ni kaina na ji daɗin abin da na yi, ba laifi kuma an yaba min duk da cewa ban fasa asusuna ba. Amma 'yan kuɗin da ke hannuna har yanzu ba su ƙare ba, da 50,000 ɗin da na samu a hannun Iya Loja na yi amfani, sai wasu kuɗaɗe da ban sa a asusu ba, da kuma gudunmawar da Iya Loja ta bani na 20,000 wai a yi hidimar biki. Sosai muka shirya wa bikin don har walima muka haɗa da Sisters Day. Komai ya tafi daidai, 'yan uwana maza su ma na ba su kyautan 10,000 10,000. Sosai suka ji daɗin hakan kuma suka nuna yabawarsu.
Baba Kiya kuwa har yanzu yana kwance bai gama warkewa ba, sai dai yana ɗan takawa, ko ƙwandala bai bayar ba da sunan a yi wani hidima da shi. Inna Suwaiba ma ta ba da nata gudunmawar duk da cewa babu yaranta a ciki waɗanda za a aurar. Duk wasu 'yan uwa na nesa da na kusa sun zo kuma sun ba da gudunmawarsu, amma ban da uban amare da angwaye. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau ake bikin 'yan uwana maza da mata, yayyina da ƙannena. Cikin ikon Allah aka ɗaura aure lafiya, kuma aka yi taro lafiya, aka watse lafiya ba tare da wani ƙananun magana ba. Domin iyayenmu sosai suka shirya wa bikin, suka yi komai a wadace tare da fitar da juna kunya. Duka amaren cikin Bauchi gidajen yake. Duka amaren a cikin Bauchi gidajensu yake. Mijin Kursiya shi ne mai ƙarfin cikinsu, yana aikin banki, sai mijin Kulsum shi kuma direban gida ne, sai kuma mijin Kalima masinja a wani kamfani, sai dai duk gidajen kansu ne, kowanne ɗaki biyu da kewaye a ciki, sai falo da kicin ɗinsu. Kuma duk an yi musu kaya daidai gwargwado, babu na kushewa. Abin dai cikin rufin asiri. Duk na ƙi yi musu rakiya, amma na yi musu alƙawarin zan je har gida in duba su. Da ƙyar muka rabu suna kuka, ni kuma ina daurewa don kar in karya musu zuciya. Mazan kuma sai da aka kawo matan nasu gidanmu kafin aka kai su gidajensu, su ma ba laifi, iyayensu sun yi musu kaya daidai misali. Sai dai mu ce Allah ya haɗe kansu ya ba su zaman lafiya. Kyawun tafiya dawowa. Duk waɗanda suka zo biki sun koma gida lafiya cikin ƙoshin lafiya. Duk fa hidindimun nan da aka yi, Baba Ke bai kula kowa ba har yanzu. Yana fushi da 'yan gidan akan abin da aka yi mishi. Kar fa ku ce wai dukan da ya sha, a'a. Kajin shi da kayan abincin da muka ci, abin ya mishi zafi sosai. Har wani 'yan rama ya kamar mai ciwon S. Yau sati guda kenan da 'yan biki suka watse, gidanmu ya zama shiru, kuma 'yan gidan sun ƙaro wulaƙanci da iya shege. Don yanzu ba a sayen kayan abincin Baba Ke, sai dai kawai a ɗiba a dafa. Ƙarshe ma Inna Suwaiba ta sa yayyinmu maza suka raba abincin gida huɗu. Kowacce aka kai mata sito ɗin da ke cikin ɓangarenta, ya zama sito ɗin Baba Ke babu ko hatsi. Bayan an yi rabiya, kowa ta koma yin girki a ɓangarenta, babu ruwan wani da wani, sai dai idan sun haɗu su gaisa. Baba Ke kam sai da aka haɗa da kai shi asibiti, domin ranar suma ya dinga yi yana farfaɗowa, yana cewa an kashe shi, an kwashe mishi arziki. Ga shi yanzu tsoro yake ji ya yi magana don kar a sake mazge shi. Kwanan shi 3 a asibiti, ya sha ƙarin ruwa har leda 5 da allurai, sannan aka sallamo shi. Kuka iya kuka ya yi. Da ya sake duba sito ya ga babu komai saura garken dabbobinsa, hakan ya sa ya tattara ƙeyar dabbobin ya siyar. Ya sa kuɗin a aljihu don kar ma a cinye mishi a banza. Kuma ba kuɗi kaɗan ya samu ba da ya siyar da dabbobin, amma maimakon ya yi amfani da su ta hanyar kula da iyalansa, sai ya koma cin abinci a teburin mai shayi, yana cin biredi da ƙwai da shayi mai kauri, wataran kuma indomi da ƙwai da gasasshen kaji ko nama. Yau ba ni da aiki, so ina gida ina hutawa, ki zo ana sallama da ke, shine abin da Mama Kudi ta faɗa daga bakin ƙofar ɗakina. Abin ma ya so ya sa ni dariya yau. Wani mai ƙarar kwanan ne ya zo gurina? Ba ni da amsar tambayan da na yi wa kaina. Tashi na yi na ɗauki mayafi mai ɗan girma saboda yadda kayan ya ɗan kama ni. A bakin ƙofar falo na ajiye silifas ɗin, sannan na ɗauki wani takalmi a waje na fita. Leƙawa ne na ga ba kowa, to ba kowa mana, don gurin shiru yana zaman kashe wando. Don gurin shiru 'yan zaman kashe wando duk an tafi makaranta. Sauran kuma suna hutawa kafin yamma ya yi su ci gaba daga inda suka tsaya. Assalamu alaikum. Na ji an faɗa daga ƙasa. Ko ɗaga To daga ƙasa zan ce ai ɗan yaron bai fi tsawon Kisma ba. Da alamu ma ƙila ta girme shi. Amsa sallamar na ina cewa, yaro, wa kake nema? Na ga dai duk gidanmu babu yara balle in ce ka zo wasa. Sai dai kuma idan aiko ka aka yi gurin 'yan gidanmu.
Murmushi ya yi sannan ya gyara tsayuwarsa kafin ya ce, "I to, ni ne na aika a kira ki, kuma wajenki na zo." Rainin wayo kenan, ai wani wai wajena ya zo, astagfirullah. Na ce, aiko ka mutumin ya yi ko kuma dai an aiko ka cikin gidan ne? Yo ka zo gurina a matsayinka nawa? Ka ce min me in ce maka me? To a ƙaddara ma mun tsaya tare, to a matsayin suwa kenan mu ɗin? Ni ba sa'arka ba ce, don haka kar ka yi wasa da ni. Ka faɗa min saƙon wanda ya aiko ka ko kuma ka ƙara wa manka wuta. Na faɗa ina nuna mishi hanya. Yo Allah na tuba, mu jera da shi a ce ɗana ko ƙanina. Wani ɗan guntu ne ko in ce yaro, ga fuskar yara, ga shi ɗan ƙarami ga siranta. Ina ni ina shi fi sabilillahi. Na fi shi tsawo, na fi shi jiki nesa ba kusa ba, don na yi shi uku. Mutum kamar igiyar shanya, wallahi Allah ya isa. Wallahi Allah ya isa na da ya zo da sunan gurina ya zo. Tauraruwa ta kenan, ni da kika ganni shekaruna 33 a duniya. Na ce, a hakan? Ya ce, ƙwarai, ni ba yaro ba ne kuma ina da aure da yara uku. Na ganki a shagon Iya Loja ne kuma na ji kin min, kin kwanta min a cikin ƙoƙon zuciyata. Na ji duk duniya idan ba ke ba, ba zan iya haɗa matata da wata ba. Sai dai ke ɗin domin kin tafi da zuciyata da kuma komai nawa. Ina matuƙar ƙaunar ki, don Allah ki bani dama mu zanta nan da ɗan lokaci ƙanƙani sai mu yi aure. Ya faɗa yana haɗe hannayensa guri guda. Ni kuwa shaye da mamaki nake kallonsa. Wai a haka har da yara, kuma duk cikin garin nan ya rasa daidai da shi sai ni. I, ba shakka lallai, kenan su marigayi da neman aure. Cikin gida na shiga na bar shi a gurin, ina zuwa ɗaki na fara kukan baƙin ciki. Yanzu ni a rasa mai zuwa gurina sai sa'an ƙanwata, kuma ya zo ya raina min wayo. Yo ina abin yake wai shi har ya kai aure? Kuka na yi sosai kamar an ce Baba Ke ya faɗa rijiya. Washe gari sai ga Baba Ke ya aika a kira ni, sosai na yi mamaki. Ina zuwa na samu Inna Abu a zaune. Kamar ba zan gaishe ta ba sai kuma na daure na yi gaisuwar. Ta amsa tana ɗauke kai daga gurina. Kallon shi ne na ce, gani na zo. Ya ce ai ya gan ni. Wani murya na ji yana min sannu. Wai sannu kamar an ce mishi ina jinya. Yaron jiya ne, kallonsa ne da kyau. Don jiya tsaban haushi da ɓacin rai ban tsaya na karanci gaskiya game da shi ba. Tabbas yana da aure kamar yadda ya ce har da yara, kuma yana aiki a kamfanin gidan mai na A&S Oil and Gas. Sannan ya yi bincike a kan gidanmu ya samu rahotanni da yawa ciki har da son kuɗi irin na Baba Ke. Sai ya yi amfani da wannan dama ya zo gurin Baba Ke ya ba shi kuɗi domin ya samu ganawa da ni. Da ma ka karɓi kuɗinka ka adana, ko kuma in ce da ma baka ɓata kuɗinka ba a banza da wofi ba, domin ka ci ƙarya ka kwana da yunwa wallahi. Ni nan na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin wanda ya tsaya maka. Gwara ma ka ƙara gaba domin ko a bakin farcena ba zan iya ɗaura ka ba. In rasa mijin aure sai mai cusa kai ta hanyar iyayena yana ba su kuɗi don samun biyan buƙata. Ga 'yar kwaɗayayyu ko sai na aure ka ka zo kana min gorin halin ubana. To a ƙara gaba a kai kasuwa, nan ba a buƙatan sayar da ɗiya kamata. Ina gama faɗa mishi haka na tashi na yi gaba. Ban shiga ɓangaren mu ba ma, kawai na fita daga gidan baki ɗaya domin raina ya gama ɓaci. Tafiya ne mai tsawo ba tare da sanin takamaiman inda zan je ba. Na daɗe ina tafiya ina share hawaye kafin na samu gurin wani dutse na zauna. Tun da nake ban taɓa samun masoyi na ƙwarai ba, duk masu zuwa gurina ga su nan dai ne kawai. Kuma wani abin mamaki, duk wanda suka nuna suna so na sati guda kawai suke yi a duniya, sai labarin mutuwarsu. Ni kaina ina son in ga na yi aure, ba wai a son raina ne nake zaman gida ba. A son raina ƙannena suka yi suka bar ni. Da alama Kisma ma ta samu masoyi domin na ji tana yawan hira a waya. Ban san me ke damuna ba, ba ni da sa'a a rayuwa.
Ba uba na gari ba, ba uwa da ta damu da rayuwata ba, ba 'yan uwa da suka damu da al'amarina ba. Komai nawa a juye yake, tabbas na tabbata ba mutum ba ko kuma mai shafar aljanu. Idan ba hakan ba me zai sa duk saurayin da ya zo gurina baya wuce sati guda a duniya? Ya Allah ka ji ƙan mamita mai sona mai ƙaunata, mai share min hawaye, mai nuna min cewa rayuwata za ta yi kyau nan gaba. Na yi rashin 'yar uwa wacce take sanya ni farin ciki, take sanya ni nishaɗi. Na rasa annurina tun da na rasa ta, domin duk wani dariya da nake yi bayan rashin mamita babu wanda ya kai zuciya. Ya Allah, ka kawo min ɗauki, ka kawo min agaji, ka sama min mafita a rayuwata. Na faɗa ina ƙara rushewa da kuka. Ba ni na bar gurin ba sai da aka yi azahar sannan na kama hanyar gida. Ina tafiya ina tunani, duk ma hankalina baya tare da ni. Ina zuwa daidai junction ɗin gidanmu na ji wani abu ya buge ni da ƙarfi na sama. Sai kuma na ji ni a ƙasa tum kamar bishiya ya faɗa, daga nan ban sake sanin duniyar da nake ba. A hankali nake buɗe idona dishi-dishi nake gani, hakan ya sa na sake rufe idona ruf. Kaina wani irin ciwo yake yi, ga wani irin nauyi da na ji kan yana yi. Sake gwada buɗe idona na yi amma duk da haka ba sosai nake gani ba. Rufewa na yi kawai bacci ya kwashe ni, sai bayan magariba na farka. Yanzu kam ina ganin ko'ina da kyau, ɗakin da nake dai ya min kama da asibiti. Hakan ya sa na tuno da abin da ya faru. Taɓa kaina na yi na ji bandeji, wai irin gwaggwaron da aka yi wa Baba Ke sak. Ina cikin taɓa kan nawa sai ga 'yan gidanmu sun shigo, kowa yana min sannu, ina amsawa da kai saboda bakina ya yi min nauyi. Amare ma sun zo, duk sun ƙara kyau da girma gwanin ban sha'awa. Wani ɓangare na zuciyana na ayyana cewa ina ma da ni ce. Da sauri na kawar da tunanin daga raina don kar ya sa min damuwa. Bayan sun yi min ya jiki sai suka tafi aka bar ni da Yakwalo. Sai amaren yayyena da kuma ƙannena amare sun jima sosai kafin suka tafi. Ina ji suna hira a tsakaninsu da alamu har sun saba. Bayan tafiyarsu ne na samu na rama sallolin da ake bina. Bayan na idar Yakwalo ta bani shayi mai kauri na sha da kuma tsire wanda Baba Ke ya daure ya siyo. Lallai na ciri tuta duk da cewa bai fi yanka bakwai ba, guda biyar na ci na barwa Yakwalo ladar ganin ido. Zuwa dare aka kawo min farfesun kayan ciki da tuwon shinkafa daga gidan babban yayanmu. Matarsa Anty Hassana akwai iya abinci sosai. Na ci har sai da na yi gyatsa. Yakwalo ma ta ci amma ba mai yawa ba kasancewarta mutum mara son cin abinci da yawa. Ga shi ita ba ƙiba ba sai dai ba za a ce da ita siririya ba. Kwanan mu 3 a asibiti sannan aka sallame ni. Matar da ta buge ni wai sau biyu tana zuwa ina barci, amma da gani tana ji da naira don asibitin A&S ta kai ni. Bayan ta kai ni sai ta kira 'yan gidanmu ta wayana da ta tsinta a ƙasa. Ta sanar musu shi kuma yaron da ya je gidanmu ko in ce mutumin ashe ba na Allah ba ne. Don ƙwace kuɗinsa ya yi a hannun Baba Ke bayan na fita, ya ce ba zai yi asara ba. Ni duk wannan bai dame ni ba, tausayinsa ma nake ji domin na san kwana 3 masu zuwa ya zama marigayi. Dama ya bar kuɗin a matsayin sadaka ga Baba Ke. Muna zuwa gida 'yan uwana suka rinƙa shigowa duba ni, har amare sai da suka sake zuwa, daga nan kuma aka ci gaba da rayuwa daga inda aka tsaya. Ranar da sati guda ya cika muka ji labarin mutuwar yaron nan. Allah sarki, sai da na yi ƙwalla duk da cewa lokacinsa ne ya yi, amma zuwa gurina ne sanadi, shi ya sa sam ba na son magana da mazan da ba muharramaina ba. Idan aka cire Sani direba da ɗan iya loja, babu wani wanda nake sakewa fuska saboda gudun irin abubuwan da suke faruwa. Ba a gama da Habu ba an haifi Bukar. Ungulu ta koma gidanta na tsamiya, Baba Ke dai kuɗi sun ƙare ya zama ba ko sisi. Sai dai yanzu abin ya juye, sai ya yi wa matan gidanmu aiki suke ba shi abinci.
Sam ban yi tsammanin haka ba, abin har da su Mama Ƙudi, sai ya gyara mata ɗaki take tsakura masa plate. Inna Suwaiba kuwa ta ƙaro wulaƙanci, don shi ke mata wanke-wanke. Ni ban san me matan gidanmu suke son zama ba, duk kuma Baba K ne ya jawo. Don yanzu sun bala'in raina shi, da a ce ya tsaya a matsayin tsayayyen namiji a lokacin, da a ce ya tsaya a matsayin tsayayyen namiji a cikin gidansa da ba a kai ga hakan ba. To yanzu wa gari ya waya, ya zama house boy a cikin gidansa, abin dai sai wanda ya gani. Gwanin ban tausayi. Muna zaune a tsakar gida sai ga wasu mutane sun shigo, maza uku mace ɗaya. Baiwar Allah, lafiya za ku shigo mana gida babu neman izini balle ku tsaya a ce ku shigo? Gwaggo Fulera ta tambaya cike da mamaki. Mu ma dai abin ya ɗaure mana kai, sai dai kafin mu yi wani abun sai ga Baba K ya fito yana cewa, yauwa Hajiya, har kun ƙaraso kenan. Shi ya sa na ce da kun zo ku shigo, don 'yan sa idon cikin unguwa jira suke yi a yi wani abun su fara ƙananun maganganu. Kin ga gidan dai, ga kuma ɓangaren da za ki zauna, ya faɗa yana gaba ita kuma tana biye da shi tare da samari ukun da suka rufa musu baya. Da walakin goro a miya, ashe shi ya ce su shigo mana kai tsaye, ikon Allah. To ba ma wannan ba, haya zai bata ne na ga yana cewa ta ga gidan kuma ta shigo ta duba. No wonder na ga jiya yana kwashe komai nashi zuwa ɓangaren su Khalil. Ashe abin da ya shirya kenan, lallai akwai ƙwallo a gidan nan. Duka-duka a nan zan dasa aya, sai mun haɗu a shiri na gaba.